Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ƙungiyar kwadago ta NLC reshen jihar Zamfara ta buƙaci gwamnatin jihar da ta fara biyan sabon mafi ƙarancin albashi zuwa ƙarshen watan Nuwamba. Majalisar Wakilai na Arewacin Najeriya sun goyi bayan Kwankwaso kan canjin fasalin haraji da gwamnatin Shugaba Tinubu ke shirya, wadda suka ce koma baya ne ga Arewa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Kungiyar kwadago ta NLC reshen jihar Zamfara ta buƙaci gwamnatin jihar da ta fara biyan sabon mafi ƙarancin albashi zuwa ƙarshen watan Nuwamba. NLC ta ba gwamnatin wa'adin ne yayin taron majalisar zantarwa ta jiha da Labour House gida biyu na birnin Gusau. BBC Hausa ta nuna cewa ƙungiyar ta yi barazanar sunduma yajin aiki a faɗin jihar Zamfara muddin gwamnati bata aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashi ba. A cikin wata takarda ɗauke da sa hannun shugabanta na jihar Zamfara, Sani Haliru, NLC ta nemi gwamnatin jihar Zamfara ta fara biyan mafi ƙarancin albashi naira 70,000 zuwa ƙarshen watan Nuwambar. Kungiyar ta yanke hukuncin cewa dukkanin ƙungiyoyin kwadago a jihar Zamfara sun amince da wa'adin da aka ɗebarwa gwamnati na biyan sabon mafi ƙarancin albashi zuwa Nuwamba. Gaza aiwatar da sabon albashin zai tilasta NLC da takwarorinsu sunduma yajin aiki sai baba ta gani daga ranar 1 ga watan Disamban 2024. Sanarwar Sani Halilu ta ce matakin da suka ɗauka ya yi daidai da umarnin NLC ta ƙasa da ta bayar bayan taron NEC a Fatakwal a jihar Rivers, kamar yadda Independent ta rawaito. NLC ta ce matakin jan ƙafar da wasu gwamnoni ke yi na fara biyan sabon albashi ya nuna ba sa jin tausayin ma'aikata a wannan lokaci na tsadar rayuwa. 'Yan majalisar wakilai na arewacin Najeriya sun goyi bayan Kwankwaso kan canja fasalin haraji da gwamnatin Shugaba Tinubu ke shiryawa, waɗanda suka ce koma baya ne ga Arewa. 'Yan majalisar wakilai daga yankin arewacin ƙasar sun nuna damuwa kan wasu kudurori huɗu na sake fasalin haraji da majalisar dokokin ƙasar ke ci gaba da nazari a kai. Sun yi wannan jawabi ne a wani taron zaman tattaunawa majalisar wakilai ta shirya tare da membobin kwamitin shugaban ƙasa da manufofin kasafin kuɗi da sake fasalin haraji a ranar Litinin. Kudurorin, musamman gyara da ake shirin yi wa rabon harajin VAT, ya haifar da cece-kuce. Sauran sun hada da dokar kafa haraji ta Najeriya wadda za ta soke dokar hukumar haraji ta kasa FIRS da kuma kafa hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta Najeriya NRS da kuma dokar kafa tattara kuɗaɗen shiga wadda za ta samar da kotun haraji. Idan ba a manta ba, a farkon makon nan ne Kwankwaso ya soki shirin gwamnatin tarayya da suka kan cewa gwamnati na shirin kai arewacin Najeriya zuwa ƙasa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.